Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna a karo na biyar game da kes ɗin kashe Nafi'u wanda aka zargi matar aure Hafsa da aikatawa, wanda mun gabatar da harkoki ɗaiɗai har guda huɗu. Yau ne muke gabatar muku da wato halka ta biyar, inda za mu tattauna game da zaman sauraron ƙara wanda kotu ta fara a jiya, inda aka fuskantar da wato ko tuhumomi har guda uku zuwa ga ɓangarori ukun gaba ɗaya. Kowane ɓangare ya fuskanci tuhuma biyu ne. Ɓangare na farko, ɓangaren kisa. Kotu ta bijirwa da Hafsa tuhumomi guda biyu. Tuhuma ta farko shine tuhumar ta da yunƙurin kashe kanta. Tuhuma ta biyu shine tuhumar ta da kashe Nafi'u. Sauran mutum biyun, mijinta da malamin da ya taimaka musu wajen yunƙurin ɓoye wannan gawa, kotu ta bijiro musu da tuhuma guda biyu. Tuhumar ɓoye laifi. Tuhuma ta biyu, ƙin faɗin gaskiya tare da yin ƙarya game da laifin da aka aikata ga hukuma. Amma ɓangaren Hafsa, Hafsa ta amsa laifi na farko, ta yarda cewa ta yi yunƙurin kashe kanta, amma tuhuma ta biyu na cewa ta kashe Nafi'u ta musanta hakan. Duk da cewa fa a gaban jami'an tsaro yayin da suke zanta da ita, ta yi ƙirari da cewa ita ce ta kashe Nafi'u. Abin mamakin shine yanda ire-iren ta waɗanda suke kisan kai suke yin baki biyu, baki ɗaya a wajen 'yan sanda, baki ɗaya a kotu. In za ku iya tunawa, haka Abdulmalik makashin Hanifa yayi. A lokacin da 'yan sanda suka zanta da shi, ya ba da labarin filla-filla da ya kashe ta. Sai dai yayin sauraron ƙara a wani zama da aka yi, ya fito ya musanta hakan. Waye yake shirya musu irin wannan tunanin a cikin ƙwaƙwalensu bayan sun yi kirari da laifin da suka aikata? A shakka hakan baya rasa alaƙa da wasu waɗanda ko dai wasu cikin masoya duniya waɗanda ba sa tuna lahira suke ƙoƙarin ɗora su akan wannan tunani, ko kuma wani tsari na waɗanda suke ganin za su iya taimaka musu da maganganun da za su iya faɗi a kotu don su samu hukunci mafi sauƙi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai dai duk mutumin da ya kashe rai, hukuncinsa kisa ne hatta a dokar Najeriya. Wani irin sassauci mutum zai iya samu? Wataƙila sassaucin da zai iya samu shine ɗaukar lokaci ana wasa da ita wannan shari'a gabanin a kai shi magarƙama. To sai dai kuma ba mu da hurumin cewa Hafsa ƙarya ta yi har sai mun ga abin da kotu ta yanke. Iya abin da za mu ce shine ta yi baki biyu, domin kuwa kowanne daga cikin maganganun nata ya iya zama gaskiya, na iya zama ƙarya. Kamar yadda cewa ta ba ita ta yi kisan ba zai iya zama ƙarya, to fa yiwuwar a ce ita ta yi kisan shi ma zai iya zama ƙarya. Abin da nake nufi shine ta iya yiwuwa shari'a ta zo da wasu bayanai daga baya. Bari mu ba mu misalin da za mu gane. Wani mutum ne ya shigo gida ya kama matarsa dumu-dumu da kwarto. Take a nan ya kashe wannan mutum. Bayan ya kashe wannan mutum, sai suka fara tunanin menene makomar wannan kisan da suka yi. Sai suka yi sulhu da shi da matarsa akan cewa kawai bari ita ta ce ita ce ta kisan, saboda a matsayinta na mace za a iya fakewa da wasu abubuwa duba da yanayin yadda shari'a take tafiya a ƙasar. Idan shi ne abin zai fi tsanani sama da ita. Wannan ita ce iya alfarmar da za ta yi wa wannan mai gida nata. Sai aka juya labarin, ta ce ita ce ta kisan, ta kore kisan daga wajen mai gidanta. Saboda haka idan kun fahimci wannan misalin, za ku iya tunawa da karin magana nan da ake cewa shari'a mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba. Sai dai abin da ya bayyana a gare mu shine abin da muka ji da kunnen mu Hafsa ta faɗi a gaban 'yan sanda a cikin bidiyon da aka fito da shi cewa ita ce ta kashe Nafi'u. Amma a wajen kotu a yanzu Hafsa tana ƙarƙashin tuhuma ne, ana ci gaba da yin bincike da gudanar da shari'a a kanta har zuwa lokacin da ko dai ta fito ta ikirari ko da dalilai da hujjoji da shaidu su tabbatar da cewa ita ce ta aikata wannan kisa. Bayan gudanar da zaman sauraron wannan ƙara ne alkali ya ba da umarnin a ci gaba da tsare Hafsa da mai gidanta da shi kansa wannan malami wanda ya ba su gudunmawa wajen binne gawar Nafi'u bayan an kashe shi. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, Hafsa ce yayin da take fita daga kotu za a wuce da ita zuwa ga ma'adaninta makarkama. Kuna iya ganin ta da wani hijabi wanda ya ɗau kwanaki a jikinta tun daga ranar da 'yan sanda suka yi hira ta farko da ita cikin bidiyon da aka yada har zuwa yau, wannan hijabin take sanye da shi. In muka kula za mu ga Hafsa tana rufe fuskarta kwata-kwata, bata iya bari an ga fuskarta ba. Duk da yake abin da ta aikata abin kunya ne shine kashe rai, amma kuma galibi waɗanda suke kisa in an fito da su ba abin kunyar da suka yi ne fi damun su ko jin kunyar mutane ba, takaicin abin da suka aikata da kuma watakila hukuncin da za su iya fuskanta, wannan da nadamar abin da suka yi yakan sa ya cire musu wata kunya, kaga ba sa jin tsoron ka kalli fuskar su, kawai ta kansu suke yi. Amma Hafsa a yanda aka ganta Kamar wani abu daban ya sa ta jin kunyar da kwata-kwata ba ta so a kalli fuskarta. Raɗe-raɗin da aka yi ta yi a kanta da tuhume-tuhume da zarge-zarge da aka dinga yi game da alaƙarta da Nafi'u ta iya sun koma kunnanta, wannan zai iya sa ta cikin kunya mai tsanani. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya faɗi sakamakon wani bincike da suka gudanar game da Hafsa kan wannan laifi da ake zarginta. A cikin bayaninsa ya bayyana yanda suka sami wato jawabai daga wajen Hafsa cewa tana da kyakkyawar alaƙa da Nafi'u tun gabanin ta auri mai gidanta, mana dama can tare suke. Game da wannan kisa, Abdullahi Haruna Kiyawa ya tsokaci game da jawaban da Hafsa ta yi da yanda suka gurfanar da ita a kotu.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi muku alkawari na sanar da ku game da bincike da muke gudanarwa akan zargi na kisan kai da ya faru a unguwa uku, a cikin ikon Allah mun dai kammala bincike. Idan za ku iya tunawa, ranar 21 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023 akwai ƙorafi da aka samu na kisan kai a unguwa uku, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni aka kama wata matar aure mai suna Hafsat Sirajo, 'yar kimanin shekaru 24, wanda aka kama ta da zargin kisan kan wani matashi mai suna Nafi'u Hafiz, ɗan kimanin shekaru 38, bayan rikici ya haɗa su a cikin gida. Binciken 'yan sanda a wannan lokaci ya kai ga kama mutane guda biyu. Akwai mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi, ɗan kimanin shekaru 38, da kuma wani mai suna Malam Adamu, ɗan kimanin shekaru 65, wanda aka kama su wato da zargin yunƙurin ɓoye shi wannan laifi da aka aikata na kisan kai, sannan kuma da ba wa jami'an tsaro bayanai na ƙarya akan musabbabin wato wannan mutuwa. A yau ɗin nan 27 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023 an gurfanar da Hafsat Sirajo da laifuka guda biyu. Na ɗaya akwai yunƙurin kashe kanta da ta yi, na biyu kuma akwai zargi na kisan kai da ta yi, wanda kuma dama idan mutum ya yi irin wannan hukuncinsa kisa ne. Haka zalika mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi da Malam Adamu an gurfanar da su da laifukan haɗin baki da kuma ɓoye abu na gaskiya da ya faru, sannan kuma ba da bayanan ƙarya. Gaba ɗayansu duka sun amsa waɗannan laifuka da ake tuhumarsu da su, kuma an gurfanar da su a gaban kotu mai lamba 37 Magistrate da ke 'Yan Kaba a nan Kano domin a musu hukunci. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel.
Bayan kammala zaman sauraron waccan ƙara da wucewa da Hafsa magarkama, manema labarai sun ji ta bakin lauyoyin da suka yi tarayya a cikin wannan kes, lauyoyin da suka zo domin kare janibin family na Nafi'u waɗanda suke neman haƙƙin jinin ɗan uwansu ko ɗansu wanda aka halaka, da lauyoyi na gwamnati da kuma lauya wanda yake neman beli na wasu daga cikin waɗanda suka yi tarayya cikin wannan laifi, wato wancan malami wanda ake tuhuma kai tsaye da ba da haɗin kai wajen ɓoye wannan laifi game da yi wa gawa wanka, ya mata likafani alhalin yana ganin kashe ta akai. Wanda lauyan da ya tsayawa wannan malami ina ganin kamar shi ne lauyan nan wanda ya taɓa tsayawa Sheikh Abdul Jabbar a cikin shari'ar da yake da shi game da tuhume-tuhumen da ake masa, amma daga baya ya zo ya janye.
Kai na ruwan kai ne, ka je mana koyi aikinsa. Na'am anti. Na'am.
Ko kashi ina ne da na tamu? A'a, to wani daga sai dai na zo ne ai na ga musu ne. Na ga musu.
Za a kawo ma.
A hajiya da harkar.
Ba
Matsa duk kujerar gaba. Matsa kujerar gaba. Ba Koma baya.
Za a kawo muku.
Koma baya.
Ana Barista Rabiu Sidi.
Kai ne lauya?
Ni ne lauyan wato ainihin family ɗin.
Sorry da Allah barista ɗan da
wanda aka kashe. Sunana Barista Rabiu Sidi. Kuma ni ne lauyan family da wannan ibtila'i ya faru a cikinsa.
Wanda aka kashe ko wanda suka kashe?
Da wanda aka kashe da su waɗanda suka yi kisan. Domin ni na san su ne ma a dalilin shi wanda aka kashe.
Nafi'u.
To amma a yau wa yake tsayawa a yau?
Kuma wato shi ya zo ya same ni ya gabatar da su a matsayin 'yan uwansa a guri na, suka kuma buɗe fayil Kuma wannan ba shine karo na farko da na tsaya musu a kotu ba. Sannan kuma dukkanin abubuwansu da suke faruwa ni nake kula musu da shi.
Yau wa kake karewa?
Wa yake karewa a yau?
Yau mun tsaya ne domin tabbatar da adalci. Mu a matsayinmu na lauyoyi muna haskawa kotu fitila ne domin tabbatar da adalci. Shi FIR ɗin guda biyu ce. Ɗaya ana tuhumar mijinta da wani malami da kuma wani wanda suka ake tuhumarsu da haɗin kai da ɓoye laifi da kuma ba da labarin ƙarya, wanda kuma aka karanta musu suka musa. Kasancewa wannan laifi da ake tuhumarsu a gaban wannan kotu, kotu tana da damar ta ba da su beli. Mun kuma nemi belin su, amma su masu gabatar da ƙara sun ce a ba su dama su kalli gaba ɗaya kes da yaron domin su zo su faɗi nasu ra'ayin a ɓangaren. Ɗaya ɓangaren ita kaɗai ake caji domin ita kaɗai ake zargin ta aikata wannan kisan kan. Saboda haka a irin wannan laifin capital offense ake kiransa. Dole ne sai da lawyer. Ko ba ta da lawyer, a matsayin ni family lawyer ne, dole sai an nemo wani lawyer ko na gwamnati wanda zai tsaya mata domin duk abin da kotu za ta yi ta tsatsefe ta tabbata an ba ta duk wannan damammaki sannan a yi mata hukunci na abin da ta aikata.
Nata guda nawa ne ca na guda nawa ne ta tuhuma da ake mata?
Saboda haka mu ita tuhuma ce ta yunƙurin kashe kanta da kuma kashe wani.
Guda nawa tuhuma da ake mata? Guda nawa ce? Sashin.
Sashin yana cikin FIR kuma da aka karanta mata ta amsa laifin farko da na biyu kuma ta musa.
To,
Saboda haka mu a matsayinmu na lauyoyi ƙoƙarinmu muke yi mu dai mu tabbatar da an yi adalci akan kowa. Shi justice is not a one way traffic. Dole a yi wa society adalci da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Dole ne a yi wa shi wanda aka kashe adalci. Sannan dole ne ita ma kotu ta bi duk matakai domin tabbatar da cewa a laifin da ta aikata a ta girba abin da ta aikata. Mu ba muna tsayawa ba ne don abin da ka ji mutane wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Amma gaskiya mu adalci muke tsayawa, ba wai sidin wani ba.
Suna Barista Alex Abdullahi.
Kai ne lauyan.
Ni ne lauyan ɗaya daga cikin wayanda ake tuhuma a wannan shari'a.
Wa kenan?
Shi ne Malam Sidi.
To gashi an zo kotu an gurfanar da su da ake tuhumar su, me ya faru daga ɓangaren ku?
To abin da ya faru dai shi ana tuhumarsa da haɗa baki da ɓoye laifi da kuma ba da jawabi wanda yake ba na daidai ba. Kuma ya musa wannan tuhuma da ake masa, amma lauyoyin gwamnati sun ce suna da shaidu da za su gabatar, don haka kotu sai ta ɗaga zuwa 8 ga wata don su gabatar da shaidunsu. Mu kuma mun roƙi kotu ta ba da beli, to kotun ta dakata zuwa 8 ga wata domin lauyoyin gwamnati su nazarci case diary su gani za su soki neman belin namu ko ba za su soka ba.
To gashi misali an kawo su gaban kotu an raba takardar tuhumar kowane tasa daban. Ya kuke kallon wannan abin? Ko a gurin ku yayi haka aka yi muku?
Eh, wannan babban nasara ce ta raba musu takardar tuhuma saboda su ba su yi laifin kisa ba. Don haka gwamnati ta yi musu adalci, su ba a caje su da laifin kisa ba kuma ba a haɗa su da wacce ake caja da laifin kisa ba. Don haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce a gare su, kuma hakan ya nuna cewa ana bin abubuwan bisa adalci matuƙa da gaske.
To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari jawaban lauyoyi kuma mun ji yadda lauya mai kare janibin wato shi marigayi Nafi'u ya tabbatar da dama can shi lauyan Nafi'u ne, kuma su kansu waɗannan mutane Hafsa da mai gidanta ta dalilin Nafi'u ya san su domin ya kawo masa su a matsayin ‘yan uwansa. Dan ba wata nukuɗa ɗin ce, wani new point ne aka sake samu a cikin wannan shari'a. Domin kuwa za mu ga irin zarge-zargen da ake yi na alaƙar Nafi'u da ainihin Hafsa. A zargi da ya fi girma bayan zargin kashe shi shine cewa suna alaƙa ta soyayya tsakaninsu. To duk da yake akwai abin da ta faɗa da bakinta gaban 'yan sanda, to amma akwai abin da har yanzu yake ta yawo a tsakanin ko ma ta zargi. To amma kuma abin da shi Nafi'u ya faɗa ya ce waɗannan mutane 'yan uwansa ne zai iya haska wani abin a cikin zarge-zargen da ake yi. Can gurin an ce mai gidansa ne, nan gurin an dawo an ce ya zo ya ce 'yan uwansa ne, ta wani gurin kuma an ce ai Hafsa 'yar uwarsa ce, kamar yadda waɗannan mutane da suke tsegumi a WhatsApp suka zanta cewa Hafsa tana sa mai yaya tana yaɗa hotonsa. Sannan kuma ga tuhuma ta fito ta wasu guraren cewa Nafi'u tsohon saurayinta ne, akwai soyayya a tsakaninsu, har da zargin ma sun yi alaƙa a tsakaninsu har an haifi ɗa ba ta hanyar aure ba. Duk wannan zai ƙara haska wasu abubuwa ɓoyayyu a cikin wannan batu wanda wataƙila Ta yiwu inda buƙatar hakan shari'a tana iya bi ta kai idan abin ya juya ta kai ta komo. A ƙarshe bari in cike mana da wani yanki na bidiyo wanda aka gutsuro daga zantawar Audu Bulama Bukarti da SP Abdullahi Haruna Kiyawa game da ainihin batun Nafi'u da Hafsa, inda a cikin zantawar Abdullahi Haruna Kiyawa ya labarta cewa Hafsa Nafi'u mutum ne da yake yawan kai komo a gidansu, duk da yake Audu Bulama Bukarti ya yi ƙoƙari ya san cewa shin azumi yake a gidan. SP bai kore kasancewarsa a gidan yake ba, bai kuma tabbatar da hakan ba, amma dai a bakinsa an je yana ambaton cewa yana yawan zuwa gidan. Yayin da ya rashin lafiya sai ya kasance a gidan aka bashi ɗaki aka riƙa kula da shi, kuma ma dai duk inda Hafsa za ta je ai Nafi'u shine direbanta.
Yana zuwa gidan, ya zama gidan shigarsa babu hijabi, wanda kamar yadda suka faɗa bayan yana yayi rashin lafiya ma gurin zama suka bashi a gidan ya zauna. Kaga tunda aka ba mutum gurin zama a gida ya zama ɗan gida kenan. An ɗauko shi wato an kawo shi, kuma dama kamar bayanan da ta yi mana dama tun kafin ma ta auri mijin, mijin ya san cewa suna tare da shi. To kaga wannan abu ne da suka yi mana bayani, wanda shi kansa wannan bayanin zai taimaka mana a yadda muka ci gaba da gudanar da binciken namu.
SP, in na fahimce ka, da ba gidansu ɗaya ba, da ba shi da lafiya ne aka ba shi guri ya zauna a shi wannan gidan da abin ya faru.
A'a, ba wai ba gidansu ɗaya ba. Dama gidan gidan zuwansa ne.
Eh, haka.
Dama gidan gidan zuwansa ne. Amma a daidai lokacin da ya zamto an aikata wannan kisan kai, to yana zaune a gidan. Akwai ɗakin da suka bashi a gidan yake. Kaga mu muna duba abin da ya shafi abin da muke bincike ne. Daidai yake cewa abubuwan bayan muna da shi zai taimaka mana, amma a daidai lokacin da aka aikata wannan abu yana da ɗakin a gidan yake a zaune.
Eh, amma SP, an ba shi wannan ɗakin ne a bayaninka da na ji saboda ba shi da lafiya, kamar dan abinci ko kuma buƙatar magani da buƙatar yau da kullum, ba zai yiwu ya je ya zauna shi kaɗai inda yake zaune da yana zuwa gidan ba.
Dukan sun yi wannan cikakkun bayanai akan cewa yana zuwa gidan. Gidan zuwansa ne, wanda kuma kowane lokaci yana zuwa. Kuma kowane lokaci yakan haɗu da kowa a gidan, ko mijin ko matar, kowane lokaci ne. Hasali ma har an ɗauke shi kusan ya zama direban ta ma shi yake janta.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Nafi'u, ya gafarta masa, ya sa ya huta. A wannan fitina da ta faru, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya takaita mana faruwar ire-irenta a cikin society mu. Za mu yi wani bincike game da Hafsa wacce ake cewa Cucu. Wannan baiwa Allah Hafsa Siraja, na bibiyi profile nata, shafinta na ainihin wato TikTok, na ga irin bidiyon da take yaɗawa. Kamar da kuke gani a nan, wannan shine shafin Hafsa Siraj, kuma waɗannan su ne ire-iren bidiyon da take yaɗawa. Ga dukkan alamu cikin abin da ya bayyana, Hafsa mutum ce mai son kyale-kyale da ado da kwalliya. Hafsa a zahiri mutum ce da take da tsantsar son duniya, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Tuhumar da ke cikin bidiyoyin Hafsa shine ya aka tana mata aure take irin wannan tsananin kwalliya take yaɗawa a duniya. Wataƙila wani zai iya tsegumi game da tsadadan kayan da take sakawa a jikinta. Duka wannan ba abu ne da ya dame mu ba, amma dai babban abin da ya dame mu shine yaya aka yi tana mata aure take yaɗa irin waɗannan bidiyoyi. Wataƙila a cikin wannan hoto dukan ku wasun ku sun yi tambaya, me hikimar saka wani hoton Hafsa inda take sanye da wata yar vest a jikinta tana rawa? Na'am, hikimar yanzu za ku fahimce ta. A matsayin Hafsa na matar aure, bai kyauta a ce tana iya fitowa ta yi rairaye ba har a yaɗa bidiyon ta da irin wannan shigar a social media. Babu macen da za ta iya tsaurin kan aikata haka sai macen da da farko ma bata san kimar auren da take yi ba. Na biyu, sai macen da bata samu wata tarbiyya ta addinin musulunci ba. Na uku, sai macen da take da ƙarancin tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam tuni ya gaya mana mata masu bayyana tsiraici tsinannu ne. To ya kuma abin ya haɗa tsakanin bayan bayyana tsiraici da rawa irin wannan a social media? Duk da yake watakila ba da masaniya game da shi hakikan wannan bidiyo ta yi ne bayan aure ko kafin aure. To kuma yaushe ta yi? Ba shakka wannan bidiyon yana nuni da wace ce ita Hafsa. Akwai zarge-zarge da yawa da aka yi a kanta. Misali, wannan wacce muka saka muku bidiyon ta, wacce ta ce har da chat nata da aka taɓa samu ana tattauna game da mu'amalar mace da mace. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kaga da wannan zamu ce Hafsa ba abar koyi bace. Ba ta cikin irin matan da mutum zai raja a kansu ya koyi da irin ɗabi'unsu. Don haka ta isa ta zama wato wani darasi ga sauran mata waɗanda ke son jarabar, wato suke jarabar son duniya da son kyale-kyale da son burge mutane. Wannan duniyar da muke cikinta, ko mai ka mallaka ko mai ka samu a cikinta, duk irin jin daɗin da zaka yi, to fa wata ran dole ne zaka bar ita wannan duniyar. Sai dai inda matsalar take, inda zaka je lahira ɗin baka san me zaka taras ba, sai dai kana iya hasashen abin da zaka tadda in ka duba abin da kake aikatawa. Idan ka shagaltu da da'a ga Allah, salloli biyar akan lokaci, kiyaye dukkan farillai da Allah ya ɗora a kanka, ƙoƙarin sauke haƙuƙuwa na iyaye Na dangi, na zamanta, na makwabta, ƙoƙarin riƙo da sunna da nisantar bid'o'i, ƙoƙarin bin Allah gwargwadon iko tare da nisantar duk abin da Allah ya hane ka. In ka san a haka rayuwarka take tare da kyawun niyyarka da kuɓuta zuciyarka daga riya, insha Allahu ta'ala kana iya hasashen cewa makomaka mai kyau ce, abin da zaka tadda alkhairi ne. Kamar yadda mamaci, kamar yadda manzo Allah ya labarta mana, in za ya mutu za a nuna masa gidansa, kafin ba a kai shi kabari zai riƙa cewa da masu tafiya da shi, "Qaddimuni, qaddimuni, ku sauri ku kai ni, ku sauri ku kai ni," saboda ya hango ni'ima a can. To fa zuciya ma tana iya hasashe gabanin haka, duk da yake mutum bai san a yanayin da zai mutu ba, amma kuma fata na gari lamiri. Kuma duk wanda ya aikata alkhairi dole ne akwai kyakkyawar bishara wacce annabi ya kira ta da suna tilka bushra ajilul mu'min, idan na faɗi ibarar daidai. To haka idan ka waiwayi kanka ka duba cewa ayyukan da kake yi ba masu kyau ba ne dare da rana, sharri yafi yawa a cikin ayyukanka tare da rashin biyayya ga Allah da kake cikin abin da aka umarce ka. Baka sallah akan lokaci, baka sauke haƙƙin iyaye da na dangantaka da na zamantaka da na maƙwabtaka da sauran haƙuƙuwa waɗanda Allah ya rataya a wuyanka. Kana zakewa miyagun laifuka waɗanda Allah ya hana, to ba shakka kana iya wa kanka hasashe cewa in ka mutu akan haka fa makomaka ba mai kyau bace, makomaka wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Da haka wajibi ne kowa ya wa kansa hisabi, ya yi ƙoƙari ya gyara rayuwarsa tun gabanin mutuwa ta riske shi. Almuhim, ina so in nuna mana mata su kiyaye koyi da irin Hafsa. Duk yanda mace za ta yi ta zama ta gari zahiri da baɗini gwargwadon iyawarta. Kada mace ta zama mai sakaci, kada mace ta zama ballagaza. Wannan social media ɗin da kuke yin abu, wasu mabiya su zo suna yaban ku, wasu na ainihin ziga ku, wasu su zage ku, wasu su aibanta ku. Waɗannan masu zagin su ne masu ƙaunar ku, saboda ba daidai kuke aikatawa ba. Waɗanda suke ziga ku suke ganin kun burge su, to maƙiyanku ne, saboda sun samu wawaye waɗanda ba san ciwon kansu ba, waɗanda suke ɗebe musu kewa. Mace tana da daraja, mace tana da tsada, mace abar alkintawa ce. Bai kamata miji ya bar matarsa a wulaƙance ba, in shashasha ne shi ba shi da kishi, bai kamata ita ta tozarta kanta ba a matsayinta na ƴa mace. Domin idan ciwon sanin ƴa mace na ƴa mace ne, to ai sanin ciwon kai na kai ne. A matsayinta na mace ya kamata ta fara sanin ciwon kan ƴa mace akan kanta kafin ta ji wa wata. Allah Ubangiji ya kyauta, ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira, ya kare mu daga mugun ji da mugun gani da mummunan kaddara, ya sa wa gawa duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.